أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya sake dawo da mu a cikin shirin da muke gabatarwa mai taken magani a gonar yaro sai dai rashin sani. A shirin da ya gabata muna cikin bayani ne akan wani abinci ne kuma magani ne mai suna gurji, wanda kusan kowa ya san shi, ana saka shi a cikin abinci, a yanka shi tare da su latas, kabeji da sauransu a ci shi. Waɗansu sun ɗauka abinci ne kawai, tare da cewa yana magance manya-manyan cututtuka kamar yadda muka fara lissafawa. Ana ce masa gurji da Hausa, da Turanci ana ce masa cucumber. Sunansa na kimiyya suna ce masa Cucumis sativus. Ya zo a littattafai da yawa waɗanda suka shafi abinci da magani, wanda mun taɓo waɗansu daga ciki, muna cikin bayaninsa ne lokaci ya mana hali. To a yanzu dai za mu ci gaba. Kamar yadda muka ambata a shirinmu na gaba can, yana maganin ciwon zuciya da ciwon ƙoda, yana maganin tsakuwa ta cikin mafitsara, yana maganin kumburin ciki mai tsanani, yana maganin mayawuya raɗaɗi nan da can, yana magance matsalolin hanji, huhu, kan fata, yana magance ƙarancin calcium a cikin jiki wanda ke gadar da ciwon gaɓoɓi da ciwon haƙori, yana maganin matsalar kan fata daban-daban, yana maganin wani ciwo da ake ce masa laryngitis da Turanci, kwasfa ce ta daga nan sauti ke fitowa, ta taimaka kuma wajen wucewar iska zuwa cikin huhu, to ita ma takan samu wannan gaɓar takan samu matsala, to yana maganinta. Yana maganin kumburi da aka samu a cikin maƙogwaro, yana maganin tonsillitis, kamar yadda malamanmu suke ce masa nanganingul, waɗansu ‘yan abu ne kamar gyaɗa haka gefe da gefe, hagu da daman maƙogwaro, su ma suna kumbura, to wannan yana taimakawa shi gurji wajen magance su, yana halaka tsutsar ciki, yana maganin ƙonewa da aka yi da wuta, yana maganin basir, yana maganin ƙuraje waɗanda suka samu a doron jiki, yana maganin ciwon ciki, ana amfani da shi kuma wajen cosmetic, wato ma'ana gyatta fata ta jiki don ta yi kyau, musamman mata. Za ka samu in ka je supermarket za ka ga mayuka da sabula da aka yi da ainihin shi wannan gurji ɗin, da irin su karas, su kabeji, su irin wannan gurjin duka za ka ga an yi mayuka da ake shafawa da ke tsaftace fata, fitar mata da dattin da ke jikinta da ƙuraje da sauransu. To yaya ake amfani da shi? Wannan masani ya ce ana amfani da wannan kayan lambu ɗin domin me? Domin matsalolin cikin ƙoda da kuma na zuciya. Ashe kenan a nan yana shiga matsaloli da yawa na ciwon zuciya da ciwon ƙoda, waɗanda suke da ciwo irin wannan to za su amfana da cucumber, a dinga amfani da ita, za ta shiga cututtukansu, za ta taimaka. Za a yi blending ɗinta ne sai a sha cokali ɗaya ko biyu kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin na dare, ko kuma ka yi ta malam baƙi, ka samu wata ƙaramar saiwa, wata ƙarama ta cucumber kawai ka cinye ta, ko kuma kamar wannan a raba shi gida biyu ko kawai sai a ci sau biyu ko sau uku haka a wuni, zai taimaka ga masu ciwon ƙoda da ciwon zuciya. Ka ga a nan shi malamin bai ambaci wani nau'i na ciwon zuciya ko ƙoda ba, don ƙarƙashinsu akwai nau'o'i da yawa. To wannan na nuna maka cewa ashe a kowane nau'i shi wannan bai da hatsari, za a iya amfani da shi akan wannan ciwo ɗin. Sannan kuma ya ce yana taimakawa wajen narkar da uric acid da ke cikin jini, da ke cikin wannan gaɓoɓi. Ga waɗanda suka ɗan fara manyanta, irin akan samu dakewa na waɗansu ruɓagus ɗin sinadarai na abinci masu nauyi da aka ci, irin su nama, jan nama da dai sauransu.
Sai su dake a cikin gaɓoɓin jiki, sai su haifar da ciwon jiki mai tsanani wanda ake ce masa gout ko uric acid. To haɗuwarsa ɗin, idan ana cin gurji, yakan taimaka wajen gusar da wannan. Sannan so yakan taimaka wajen narka tsakuwar cikin ƙoda a cikin mafitsara. Idan akwai matsala a cikin mafitsara ta tsakuwa, to idan ana cin gurji, a dinga cin gurji. Duk wanda yake da bladder stone ya ci gurji ɗaya da sassafe kafin cin abincin rana, kafin cin abincin dare, insha Allahu zai ga abin mamaki. Wato ita shi kiwon lafiya, yadda Allah bai haramta mana ruwa a muhallinmu ba, iskar da za mu shaƙa a muhallinmu, abincin da za mu ci a muhallinmu, to ita kiwon lafiyan ma bai haramta mana ita a muhallinmu ba. Ka ga idan aka samu kidney of the bladder, ka ga hankali sai ya tashi, dole sai an je babban asibiti, sai an yi aune-aune, sai an kashe dubban kuɗaɗe. Wani in ka ce masa ya ci wannan cewa zai magance masa wannan tukuna, sai ya ga ma wataƙila kai ɗin ne mahaukaci, kana so ka ɗauke shi mahaukaci ne. To irin waɗannan abubuwa da yawa wanda rahamar Ubangiji wasi'at kulla shay'in, rahamar Ubangiji ta yalwaci dukkan komai. Idan wani yana da ikon kashe dubban ɗaruruwa misali a babban asibiti domin magance wannan, wani wannan kuɗin da wannan zai kashe bai taɓa ganin irinsu ba a hannun wani, ballantana ya mallake su. To shi ma kuma ciwon zai iya samun sa. To ya zai kenan, ya fita daga cikin rahamar Ubangiji? Bai fita ba. Allah ya yi mafita ga abubuwa da yawa. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Duk abubuwan da muka faɗa ɗin ba muna faɗan su ne a bisa ra'ayi wai in an yi zai yi ba. Abu ne wanda masana suka yi bincike, suka yi gwaje-gwaje, suka bayar ya yi shekaru aru-aru. Wani abun da muke rubutawa a nan, wani littafi ma ya fi shekara 1000, kamar littattafanmu na musulunci da sauransu. Saboda haka duk abun da muka ambata ba da ka ba ne, ka jarraba ka gani, ka yi domin ka ƙaryata mu, ko kuma ki yi domin ki ƙaryata mu. Shi yasa malam yake cewa yana maganin taruwar uric acid a cikin gaɓoɓi, yana maganin kidney, cututtukan kidney kenan, wanda yake da ciwon ƙoda, yana maganin bladder stones, wato duwatsu na cikin ƙoda, na cikin mafitsara. Sannan ya ce ana amfani da shi wato kamar yadda ake yin salad, a yi shi kamar salad domin a ci, domin ya magance kumburin ciki mai tsanani. Akwai wanda suke da ciwon kumburin ciki wanda za ka samu mutum kullum cikinsa a kumbure. Sai yake cewa idan aka mai da shi juice, wato aka yi blending ɗin cucumber kenan ko tare da carrot, wato carrot kenan, aka sha, to wannan yana da matuƙar tasiri wajen magance mayawuya. A samu karas, a samu cucumber, sai a yi blending ɗinsu, to yakan taimaka wajen magance mayawuya. A sha cokali bibbiyu sau uku a wuni. Malam yake cewa in aka mai da shi juice, wato aka sha, yana da tasiri akan hanji, akan huhu, da kuma in an shafa a jiki kan ainihin ƙuraje ko kuma ƙaiƙayi ko kuma fatar da ta sauya saboda rana ko ƙyasbi ko wani abu, duka zai magance wannan. Ya ce cucumber is highly recommended for its calcium, which strengthen the bones and the teeth. Ya ce masana suka ce abu ne da ake buƙatarsa ga waɗanda suke da ƙarancin calcium a cikin jiki. Calcium wani sinadari ne wanda rashinsa zai sa gaɓoɓi, ƙasusuwa su yi ta ciwo in yayi ƙaranci a cikin jiki. Daga cikin abincin da ake ci ne jiki ke samar da shi. To idan aka rasa wannan, za a yi amfani da shi domin magance ciwon gaɓoɓi da ciwon haƙora da ke samuwa a dalilin ƙarancin calcium. Ya ce a matsalar fata kuma, idan aka haɗa juice ɗinsa da na karas da kuma juice ɗin lettuce aka shafa a area da take da matsala, kamar ko ƙunar rana ko ƙyasbi ko wani abu makamancin wannan, aka shafa, to za ga lokaci ɗaya ya fatar ta yi kyau, ta koma kamar yadda take. Ya ce kamar kabewa, tsabarta ana amfani da su domin magance cututtuka da yawa. To haka ma tsabar gurji shi ma ana amfani da shi domin me? Domin magance tsutsar ciki.
Wato kenan gurji, kamar yadda muka karanta a baya can, ana shan tsabarsa a markaɗe ta, sai a sha da me? Sai a sha da wannan, da zuma, sai magance ainihin tsutsar ciki. A sha kafin karyawa. Idan aka sha kafin karyawa, to daga baya kuma sai a sha wani magani kamar awa 2 in suka gabata, sai a sha wani magani da zai ɗan sake ciki domin mutum ya kwaranyar da abun da aka kashe na tsutsan ciki a cikin ciki. Wannan kenan. Sannan masana suka ce idan aka yi wannan, aka fere gurji, sannan sai aka saka masa ruwan zafi, to wannan ruwan zafin, wato shi wannan gurjin idan aka yi amfani da shi, wato ba fere ba nake nufi, in aka yi blending ɗinsa, aka yi blending ɗinsa, aka saka shi a cikin ƙuna kamar ta wuta, kamar mutum ya ƙone, sai a yi blending ɗin gurji, sai a rufe wurin, zai hana shi kumbura, zai magance raɗaɗin wutar da ake fama da ita. Sannan kuma idan misali mutum yana da basur, basur mai tsiro, wato za a iya sha kuma a shafawa basur mai tsiro ɗin. Haka kuma ƙuraje da suke gefe da gefen jiki ko ciki, su ma za a iya shafa musu. Duk wannan zai taimaka wajen me? Wajen magance shi wannan wa'innan cututtuka da muka ambata. An gane wannan? Sannan kuma ga wani tsari da ainihin wani likita wanda ake ce masa Dr. Sas ya kawo, wanda ake yi. Yake cewa za a samu ita wannan cucumber ɗin guda shida, sai a yayyanka su. Idan aka yayyanka su, sai a saka su a cikin wato kwalba, sai a samu ɗanyen ƙwai, sai a fasa, sai a cike wannan, sai a cire wannan yellow, sai a saka a ciki na ƙwayin. Sai a samu wato grams 100 na ma'ul wardi, rose water kenan, da gram 50 na alcohol, duk a saka a ciki. Sai a girgiza kwalbar. Sai in an girgiza ta, sai a rufe ta, sai a bar ta ta kwana 4 zuwa kwana 5. Idan ta kwana 4 zuwa 5, sai a tace. Sai a tace ta da tsumma mai ƙyalle mai tsafta, sai a saka wannan, sai a taskace wannan ruwan da aka samu tacecce. Za a yi amfani da shi. To yana da matuƙar tasiri a wajen gusar da tabo-tabo a cikin jiki, irin kamar baƙi-baƙi haka, da ko dai matsaloli haka na kan fata da suke lalata ainihin haske na fata. Yana da matuƙar tasiri a wajen fitar da wannan da kuma kyautata da tsaftace ainihin fatar jiki. Ya ce wannan is a natural cosmetic. Bari mu maimaita: a samu cucumber guda shida, sai a feffere su gutsi-gutsi, sai a fasa ƙwai. Idan aka fasa ƙwai, kamar misali a fasa ƙwai kamar guda biyar haka, sai a cire wannan jan, wannan yellow ɗin, sai shi ma a saka a cikin kwalban da aka saka cucumber da aka fere ɗin. Sai a samu gram 100 wato na rose water, gram wato ma'ul wardi kenan, 100 gram nasa za a saka a ciki. Sai a samu 50 gram kuma na alcohol, alcohol ɗin da yake tace sinadarai na magungunan nan, shi ma a samu 50 gram nasa, sai a saka a ciki. To idan aka yi haka, sai a girgiza kwalbar. Idan aka girgiza kwalbar, sai a rufe ta, sai a ajiye ta sai ta kwana 4 ko zuwa 5, sai a samu ƙyalle mai kyau, sai a tace, sai a mai da shi wata kwalba. To nan za a dinga shafawa dukkan matsala ta kan fata, duk wani gaure fata, wani baƙi-baƙi, wani ɗan ƙuraje-ƙuraje, duk wani abu da yake lalata fata, a shafa a gani. Ya ce this is a natural cosmetic. Yana tsaftace fata matuƙar tsaftacewa, kuma ya sa ta ta yi laushi, ta koma a bisa halinta na ɗabi'a. Bari mu sake maimaitawa saboda mutane da suke yawan bugo mana ba ma samun ba su amsa. A samu cucumber guda shida. Yanzu kamar wannan ai ta yi girma ma, wannan aka samu guda biyu ma sun wadatar.
In ƙanana ne ake samun guda shidan, kamar wannan guda biyu ma sun wadatar. Sai a feffere su, a yayyanka su gutsi-gutsi, a samu babbar kwalba kamar kwalbar Lucozade ko kuma kwalbar da ake sa cashew nut wanda ake sayarwa a supermarket ɗin nan, sai a saka su a ciki. Sai a fasa ƙwai guda biyar, a cire wannan yellow a saka a ciki. Sannan sai a samu ma'ul wardi ko rose water. Idan baka san rose water ba, ka je Islamic chemist ka ce a baka ma'ul wardi ko a baki ma'ul wardi ko rose water. To gram 100 za a saka. Ki nemi abun awon gram sai ki auna da shi ko ka auna da shi. Gram 100 za a saka a ciki. Sai a sayo alcohol kuma, ana samun alcohol a manyan chemist. Alcohol kuma gram 50 sai a saka a ciki, sai a girgiza, a girgiza, a girgiza. Idan aka girgiza, sai a kulle kwalbar, sai a ajiye ta. Sai ta kwana 4 zuwa 5, sai a tace ta da ƙyalle mai tsafta. To wannan shi za a shafa a jiki wa dukkan matsala ta kan fata. In dai getta fata ake so a yi, to wannan ƙarshe ne. Shi yasa ma shi wannan doctor ɗin yake cewa this is a natural cosmetic, wato tsari ne na getta jiki a bisa tsari na ɗabi'a. Dukkan ƙuraje da suka ɓata fata, dukkan baƙi-baƙi, dukkan wannan SB da dai sauransu, za a yi waje da su. Wannan kenan. Mun zo ƙarshen bayani akan ainihin ita cucumber ko kuma gurji. Bayaninmu na gaba shine nan ma ɗaya daga cikin kayan marmari ne wanda ake amfani da su shekaru aru-aru. Ana ce masa me? Ana ce masa kabewa. Babu kabewa a nan. Kabewa dai wato ba sai an tsaya ana dogon bayani akan ta ba, ina tsammanin kowa ya santa. Shi yasa ma ba mu yo guzurinta ba. Kabewa, musamman waɗanda suka kwana biyu, har ma da su matasa da yara, in dai suna zuwa cefane a kasuwa layin gwari, insha Allahu mutum bai rasa sanin meye kabewa ba. Kabewa sunanta da Hausa kenan. Da Turanci ana ce mata pumpkin. Pumpkin. Botanical name ɗinta, wato sunanta na kimiyya, Cucurbita pepo ake ce mata, daga jinsin Cucurbitaceae. Cucurbita pepo. Shin ita wannan kabewar kam ina ne, wato daga wani asal, daga wace ƙasa ce asalinta? Waɗansu suka ce, kamar yadda Chavali ya faɗa, yake cewa ana tsammanin cewa daga North America take. To amma ya ce dai a yanzu ita kabewa tana samuwa a dukkan ɓangarori na duniya, duk continent guda bakwai da ake da su ɗin nan ana samun kabewa a cikinsu. Sannan kuma waɗanne ɓangarori ne ake amfani da su a kabewa? Malam yake cewa shi a nan ya ce seeds and pulp, ana amfani da tsabarta, ana amfani kuma da ainihin ita kabewar karan kanta. Waɗanne sinadarai ta ƙunsa? Ta ƙunshi sinadarai da yawa, daga cikinsu akwai fixed oil, akwai linolenic acid, linoleic acid kai, akwai oleic acid, akwai protein, akwai sterols, akwai cucurbitacin, akwai vitamin E, akwai beta carotene, akwai minerals, akwai iron, akwai zinc, akwai selenium da dai sauransu. Waɗannan su ne sinadarai fitattu waɗanda take tasiri da su a ɓangaren jinya. Waɗanne laburbura aka ruwaito a kanta a tarihi? Waɗansu suka ce wato ita dai kabewa shekaru aru-aru an san cewa ita magani ce can a tsakiyar Amurka da arewacin Amurka. Yake cewa the Maya apply the sap of the plant into burns. Yake cewa akwai wata zuriya, wata ƙabila da ake ce mata Maya, a gargajiyarsu an samu cewa suna shafa kabewa ga waɗanda suka ƙone. Lokacin da mutum ya ƙone, sai a kirɓa kabewa, sai a lulluɓe wurin kamar yadda muka yi bayani na cucumber ɗazu.
Yake cewa an samu cewa Turawa waɗanda suka halarci wannan wani yanki, su ma a gargajiyarsu an samu suna amfani da kirɓaɓɓiyar kabewa wacce aka haɗa ta da tsabarta a cikin ruwa, ko kuma a saka ta, a haɗa ta da zuma. Duk wannan ana yin sa domin me? Domin magance tsutsar ciki. Ma'ana kenan kirɓaɓɓiyar kabewa a haɗa ta da zuma sai a sha kafin karyawa, yana taimakawa sosai wajen magance tsutsar ciki. Yake cewa wannan al'adar an ci gaba da yin ta har a yau ɗin a yankin Amurka. To, banda wannan kuma, waɗanne cututtuka take magancewa? Masana suka ce kabewa ta shahara da magance tsutsar ciki, musamman ga yara ƙanana da kuma mata masu ciki. Tana da wannan tasirin. Kabewa tana da matuƙar tasiri wajen gusar da macijin ciki, wato tsutsan ciki ƙanana da macijin ciki duka, idan aka yi amfani da ita a bisa tsarin da muka ambata, ma'ana a yi blending ɗinta, sai a saka mata zuma, a sha kamar cokali 2 kafin karyawa ko cokali 3, yakan taimaka ta kashe macijin ciki, ta kashe tsutsar ciki. Sannan kuma tsabarta wato tana da matuƙar tasiri wajen ƙarfafa mafitsara, ta tunkuɗo fitsari ba tare da matsala ba, tsabar kenan. Sannan kuma waɗansu kuma suka ce idan aka samu mutum ya samu early stage na prostatitis kenan, prostate enlargement, wanda ake sa mutum catheter saboda fitsari baya fita, to farko farkon ciwon ana amfani da kabewa domin magance shi. Sannan kuma ita kabewar kanta idan aka tafasa ta, wato aka sha ruwanta, yana da matuƙar tasiri a kumburin hanji, kuma ana amfani da ita wajen sakawa wanda ya ƙone, kamar yadda muka yi bayani a baya. Sai kuma ainihin research da aka gudanar, an yi bincike a kanta, suke cewa su masu binciken kenan, suka ce wato ita kabewa wato cibiya ce ta sinadarin zinc. Kowa ya san sinadarin zinc wato yana shiga abubuwa da yawa. Suka ce tsabarta tana ɗauke da sinadarin selenium da yawa da kuma minerals waɗanda suke su ɗin nan antioxidant ne, wato waɗanda suke hana ginuwar ciwo. Dama sinadarin zinc shi ma sinadari ne antioxidant, haka selenium ɗin, haka da sauran minerals ɗin ma, duk waɗannan su suke hana cibiyar ciwo ginuwa daga can cikin jiki. Ciwo ai sai ya samu sanadi yadda zai ginu, to su kuma suna wargaje tsarin ginuwarsa ne waɗannan sinadaran. Sannan kuma tana da sinadarai waɗanda suke tasiri wajen hana ciwon daji, kansa kenan. Shi ne bincike da aka yi aka gano cewa sinadaranta suna irin waɗannan ayyuka, wato hana ginuwar ciwo da kuma hana ginuwar ciwon jeji da hana shi ci gaba in ya samu. Sannan kuma tana da sinadarin cucurbitacin, shi kuma yana da tasiri sosai wajen maganin tsutsar cikin da muka ambata a baya. Tana da sterols, waɗansu sinadarai waɗanda su kuma suke hana wato kumburi, ginuwar kumburi a cikin jiki. Bincike ya tabbatar da cewa tsabar ita kabewa suna da matuƙar tasiri a kan ciwon prostatitis. Saboda me? Saboda sinadaran sterols waɗanda ke cikinta, waɗanda suke hana kumburi girma. Suna hana kumburi girma su waɗannan sinadarai ɗin. Shi yasa take da tasiri akan prostatitis, wato ciwon da ake sa masa catheter. Idan mutum ya zo shi fitsari sai ya kasa yin fitsarin saboda kumburin. Wato prostate dai wata gaɓa ce, ita ma tana da ayyuka na musamman da take yi a al'auran namiji. Wani abu ne yana nan kamar gyaɗa haka. To shi ma kansa yana samun infection, sai su kumbura shi. Infection in ya kumbura shi, hanyar bawali kuma tana kusa da shi ne, Sai ya matse hanyar bawali, sai ya kasance bawali ba zai fito ba. To ita kabewa, ‘'ya'yanta suna da tasiri sosai wajen saɓe kumburin wannan prostate ɗin. Shi in ya kumbura ɗin ake ce masa prostatitis ko prostate enlargement ko benign prostate hypertrophy. Waɗansu suka ce in one clinical trial, seeds were combined with saw palmetto to treat benign prostate hypertrophy. Those taking the herbal extract showed improved urine flow and reduced frequency of urination. Ma'ana, akwai binciken da aka yi da aka samu tsabar kabewa, sai aka samu wani magani da ake ce masa saw palmetto, bamu da shi a nan. Da aka haɗa su ana amfani da su, sai aka samu cewa sun tsuke, sun wato sun tsuke kumburin, sannan kuma an samu ana fitsari yadda ya kamata. Saboda me? Saboda yawan fitsarin dama yana samuwa ne saboda tsukewar hanyar fitsarin da ta yi saboda maƙotaka da kumburarren shi prostate ɗin. To a taƙaice dai, in muka fahimci juna a nan, wato tsabar tana maganin prostate enlargement. Saboda haka sai a jarraba a gani, saboda musamman ma mu a nan Najeriya gaskiya ciwon yayi yawa. Sai abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sai mun dawo za mu ɗora kan inda muka tsaya.